Saboda ban da labarin rashin lafiyarsa, kawai labarin rasuwansa nake da shi. Sai abun ya zo mun kamar fuj'a. To sai dai kuma nake ai babu abu nan, saboda na san shi Malam Usman dama tuntuni yana shirya makansa. Eh, ya shirya makansa. To saboda haka zuwan ko tafiyan bai zama masa, ma'ana bai zama masa mufaja'a ba. To sai dai mu da ya bari abun ya zama mana mufaja'a. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu haƙurin mu baki ɗaya, haƙurin rabuwa da shi. Mu rabu da shi ba a batini, ba mu rabu da sirrinsa ba, mu rabu da dai da gangan jikinsa wanda muke ganin shi kullum yana fitowa, yana haɗuwa da mu, mu yi mu'amala, mu yi abu, amma sirrin yana nan. Sirrinsa yana nan, batininsa kuma yana nan. Saboda haka muna muku ta'aziyya, muna makan mu ta'aziyya Da wannan babban rashi.
Alhamdulillah.
Muna ma Allah, muna roƙon Allah ya ba mu haƙurin wannan babban rashi, ya ba mu kuma dangana, ya ba mu jurewa da iyalai da almajirai da muridai da yan uwa baki ɗaya da masoya duka. Allah ya ba mu haƙuri, Allah ya zama khalifarsa a gare mu, Allah ya zama khalifar mu a gare shi. Duk bangarori guda biyu Allah shine mafi. Allah ya isar mana, Allah ya ishe mu. Farkon sai da wujud sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sada shi da manzan Allah. Mun tabbatar yana tare da manzan Allah fi al'ilina, saboda inda ka rayu, yanda ka rayu haka za ka rasu.
Alhamdulillah.
Shi ya rayu yana da manzan Allah, kuma ya koma ga Allah kuma yana da manzan Allah. Shi kenan, saboda haka babu haufi. Ni dai ban da shakka.
Alhamdulillah, shehu ma.
Ban da shakka, ba ni da wasu wasu, ba ni da
Alhamdulillah, shehu.
Saboda yayi ya rayu. In aka ce, in ka ce Malam Usman Kusfa ma ba za a gane ba, sai ka hada da rigirgi na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka ce rigirgi na manzan Allah, kowa ya sani.
Haka ittifaqan.
San shi kadai ne.
Shi kadai ne.
Shi kadai ne.
Ba wani mai wannan sunan.
Ina, shi kadai ne.
Sai rigirgi na manzan Allah. In ka ce rigirgi na manzan Allah, kowa ya sani.
Sosai wallahi.
Kowa ya.